Alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da mukan tattauna da ainihin Malam Yusha Albani, inda yake mana ainihin bayani dangane da abubuwa wanda al'umma suke gani na al'ajabi a wato kimiyya a mahanga na musulunci. Akramakallah, assalamu alaikum. To, masha Allah. A yau za mu tattauna ne dangane da abubuwan da ke faruwa a duniya na ainihin a China sun harba ainihin na'uransu zuwa ainihin wata, duniyar wata. To, malam na da ainihin bayanai da zai mana dangane da dalilin da yasa suka harba da kuma abubuwan da ake ciki. Akramakallahu, kaji shimfiɗan mu, za mu tattauna ne a kan sabo-sabon da ke faruwa a duniya akan wannan na'ura da China suka ainihin harba zuwa duniyar wata. Me ake ciki?
To, ai dama wancan mako mun yi magana ne, kana cewa za a yi magana akan wata aya, ikira.
Eh, karatu ba.
Yawa, karatu. To, ai karatu shine knowledge ɗin kenan.
Haka.
Kuma just review. A baya can mun yi maganan cewar shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Mun yi wasiya gare ka annabi, shirin abin da muka ba annabi Nuhu shine muka ba annabi Ibrahim, shine muka ba annabi Musa, shine muka ba annabi Isa. A tsaye da addini, a zama united akan addini, kada a rarraba. Kuma muka ce wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Hakika Allah ya fifita wasu annabawa sun fi wasu. To, ka ɗauko maganan karatu, just review.
Don a kan shi ma muka tsaya.
Yawwa, ka ɗauko maganan karatu, ilimi kenan. Ilimin fa shi ya kai China fa suka je suka yi wannan abu. A kar ka manta 1958 Rasha sun riga sun tafi. A 1969 America suka je har ɗan adam ɗin su ya ɗora kafan shi. Amma ko da ke Rasha ita ta fara zuwa duniyar wata ai. Ta zagaya ita.
Amma ita bata
A ta shiga duniyar watan.
Eh, amma ba dan adam.
Dan adam da bai sauka.
Yawa, abin da nake
amma kuma kar ka manta Yuri Gagarin ai shi ya fara zuwa space.
Haka.
Duk duniya gaba ɗaya.
Eh, ya fita a wannan.
Yau duniyar mu ya fita orbit.
Ya fita orbit.
Yawwa, to kaga Rasha dai su ne suka fara ma zuwa ai. To, su ne number one. Secondly, America ta zo ta tafi. Ta fita space, ƙasar Rasha ta fara tura kare, daga baya ta je kai kan watan din. To, America ta tura biri, daga baya ita ma ta je, to daga baya ita ne ta je har ta je dan adam ya tafi. Har mutane na karyata ita ma kanta Rashan tana fice abin nan kace kace da America akan wai ba wai kan kasan wata Abin nan.
Wata ɗin.
To, kasan siyasan duniya ne, it's all politics. Siyasan duniya ne.
Kowa yana so a ce shi ne farko.
Yauwa, shine maganganun da muka yi can baya lokacin corona ɗin nan. Siyasan duniya ne, wane ne zai zama shine zai zama leader, ya zama leader a duniya gaba ɗaya, all over the world, super power. To shine har yanzu irin wannan abin ne. To, kasan America ita ce mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa yanzu a duniya up to now. To, wanda take binta ita ce China. To, masana sun ce shekara 2000 da wani abu, suka ce da huɗu, suna ganin alaman kamar China za ta zo ta yi beating din America a duniya.
Za ta karɓi wannan kambun.
Yawwa, to yanzu ba shine aka shiga cikin menene zan ce maka, jajiberin sallan wannan abun kenan. Shine yau gashi aka waye gari China, abin nan, China za ta zo, suka ce 2004 China za ta zo, abin nan da 24 China za ta zo, suna ganin ta zo ta sha gaba ta yi beating din America. To yanzu a jajiberin ake kenan, wato an waye gari China ta harba kumbunta ya je ya sauka a duniyar wata. To, wannan ba ƙaramin al'amari ba, don biliyoyin dollars suka kashe.
Zaka kashe, kuma shekaru aka ɗauka ana aiki, ba wai aikin wata ɗaya bane.
Ba lokaci ɗaya ba ne.
Sai an yi timing.
Yawwa.
Yana buƙatar timing na zagayewa.
Kaga ko America kafin su tafi sai da suka jaraba kawai, sai da suka shekara 8 suna jaraba kafin ɗan adam ya je. To, su ma rashin China din yanzu da suka tafi ɗin, ai sun je ne saboda a Su jarraba yadda za su yi ɗan adam ɗin su je shi ma ya sauka. Amma yanzu Nula ne aka tura ta tafi. Wato abin da zai baka mamaki, ya za a yi a tafi duniyar wata? Ai Ƙur'ani na gaya mana la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. Bai yiwuwa, it's not for the sun to overtake the moon, because the speed of the moon is 18 kilometers per second, will that of the earth is 15 kilometers per second, and speed of the sun is 12 kilometers per second approximately.
A second fa.
Ba zai yiwu hanyar rana ya shiga hanyar wata ba, because wa kullum fi falakin yasbahun, kowa na cikin environment na ci cycle din shi. Wato ba haka ake tafiya duniyar watan ba, kawai ka bi a tafi, a'a, hanya ne, akwai hanya da ake bi. Wato an bi ne ta hanyar duniyar mu. Idan aka je sai a je a kauce. To akwai inda suka yi hannun riga, duniyar mu ta yi haka, wata ta yi haka, ya yi haka, inda wata namiji ne. To Nula ɗin yana bi, za ga inda yake bi ta hanyar duniyar mu, ya zo ya bi, ya wuce, ya tafi. Akwai cycle da yake nunawa har ya tafi je ya landing a abin nan, a kan doron wata. To abin mamaki kuma, ya rage 200 kilometers ya sauka between the orbit, the moon orbit above, wato wajen abin nan na cycle ɗin da ya rufe wata, wato kilomita 200 da wani abu.
Ɗan sararin nan
Wato ya sauka, da ya zo gurin zaka ji suna rap rap, suna tafi.
Saboda suna monitoring movement ɗin.
Yawwa. To sai ya zo ya landing, kuma abin mamaki ya landing tip a hankali ya sauka. Wannan technology ka is very more, ya yi abin nan, ya yi girma, ya yi ƙarfi da yawa. To da ya sauka nan take kawai ya fara budewa kawai, sai ya fara kawai sending kawai ga duniyar ɗin gaba ɗaya kuma yana turo hotuna da sauransu.
Messages kawai, hotuna
Sannan bayan haka sai ya fitar da wata na'ura kawai, sai ta je ta shiga ciki kamar 5 za ga inda ya je shiga cikin ƙasar turbayan wata, ya zuƙo ƙasan, ya sake dawowa da shi. To da ya gaggama abubuwan da zai yi shine sai ya take kuma tashi. To abin da zai baka mamaki kuma, da ya tashi ya bar duniyar wata, zai dawo kuma duniyar mu, wato da wannan abun ƙasan ɗin. To lokacin da ya taso yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, inda zai je ya return ne, ya juya ya dawo kuma, kan sai ya sake juya sannan ya sake ɗaukan hanyar duniyar mu. To zai juya ɗauki hanyar duniyar mu kuma, very simple, ya juya ɗin ya dawo nan ma za ga suna rab rab suna tafi. So abin gwanin sha'awa, yana tahowa, yana tahowa, ya zo wajen 114 kilometers and 40 kilometers to 100 kilometers, har zuwa 120 kilometers, har zuwa 60 kilometers. Lokacin to sai ya balle. Lokacin nan duk kasan ɓaɓɓallewa yake ɓaɓɓalle. To lokacin ya gama ɓallewa, sai wuta ne take gudu sosai har zuwa 10 kilometers, kilomita 10. Shine sai kawai sai ga lema sai ta buɗe. To kasan leman tana rage masa ƙarfi, wanda zai sauka a hankali.
yanda zai ɗan
To shine zo ya sauka. Za ka ga masana masu kallon mu da saurari za su ga jirage masu sauka ungulu guda biyu ga suna suna shawagi don suna bin su. Kasan duk haka ake, na Rasha ma haka ne, na America ma haka ne. Su ke monitoring, suna monitoring inda yake zai sauka. To gashi nan ya sauka. To wannan me dalilin zuwan China duniyar wata? Me suke nema?
Eh, ai shine ma tambayan da na yi maka na farko.
Mene yawa tambayan ka ta farko, me suke nema? Wai abin da suke nema, suna son su gane wai ya aka yi aka yi mota, aka yi ya aka yi aka samu wata.
To fa.
To wai shi ne wasu ya aka yi aka samu wata.
To shi yasa Suka ɗibo wannan.
Wannan kasan. Kasan America sun ɗebo wajen gram 100 ne. Suka zo suka raba wa Ingila, suka ba Ingila, suka ba French.
Har yanzu ba a samu an saba.
To Ana yawa, to su ma sun ɗebo nasu zon su zo, watakila su ma su ɗan rarraba, dole ne na sani su raba ma wasu ƙasashe don su tabbatar physical evidence.
Ga ƙasan wata. Masu ƙaryan ba a zuwa don wata, to ga ƙasar wata. Kasan har yanzu wasu daƙiƙai ne.
To amma ka san duk abin da mu za mu yi a matsayin mu na musulmai muna kafa hujja ne da addinin mu. Ban sani ba ko a binciken ku akwai aya da ya nuna cewa ana iya zuwa wayannan gurare, saboda yawancin malamai zaka ga sun tafi a wane ma mutum a ce za shi wata. Da ba a yadda ma ana fita ba, to amma daga baya ilimi ya nuna ana fitan da sauransu.
Qur'ani ya ce ya ma'asharal jinn in istata min an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya ku taron mutane da aljanu, in kuna iyawa ku fita daga orbit, ku fita orbit, ku bar duniyar mu. Wato kun bar duniya kenan, kun tafi sararin samaniya in kun samu iko. Ba za ku iya samu ba sai da izinin Allah.
To kaga ashe za a iya samun Ba a ce ba za ku iya ba.
Za a iya samu kenan. A'a.
Abinda shi mai kowa mai kuma ya faɗa kenan. Har kun samu to sai da izinin.
Yes, really.
Wani taimako.
Really. To saboda haka idan duk abubuwan da aka yi, Allah ba da ƙwaƙwalwa saboda kai focus and analysis akan abubuwa wanda za ka yi. Sannan kullum mutum ya rinka cewa, kada ya rinka cewa abu ba zai yiwu ba. Ko bature ma ɗan adam ne. Ya nuna cewar karka ce wai abu kaza ba za ko ba za ka iya kaza ba. Idan ka ji mutum na ce ba zan ci abu kaza ba, ta kama ba.
Gaskiya na yarda da wannan.
To saboda ba a pretending wannan, mutum ya dinga pretending ba zan yi ko ba zan yi ni kamar ni, a ba a yi. So babu wani abu wanda mutum zai yi ya gagare shi in dai ai Allah ne zai baka daman ka yi abin, sai ya kawo maka hanyoyi very easy, cikin sauƙi sai ka yi abin in ka samu himman za ka yi. So because al-arab taqul al-ma'rifatu quwwa, knowledge is power. To saboda haka ilimi wani ƙarfi ne, don haka ai ilimi ne ya kai su.
Haka ne.
Kuma kada mutane su mamaki ko kuma su manta su rinka gani, to wai ilimin nan na bature ne ko na waye? A ilimi ba na turawa ba ne ba, ba na wani ba ne a duniya, ilimi na Allah ne.
Tunda shi Allah da kanshi ya ce a yi karatu.
Ilmu inda Yawwa, ka gani ai dama shi ne ma farko abin da kace za a yi magana ya kira.
Kuma da sunan Allah. Yawwa.
Yawwa, to ilimin nan da kake gani ya ƙunshi abubuwa ba za babu wani wanda zai ce maka ga iyakan shi. Can shiri mun ce wa fawqa kullu zi ilmin alim. Kowane masani akwai sama da shi. Ta intaha ila har aje zuwa ga Allah.
ila masha
Ce wallahu alam. Muka ce ko bature da yake rubutu dole ya sa full stop.
To malam, dama da yake wannan shirin mun yi shi ne a gurguje kuma a taƙaice saboda a shaida wa mutane ga abin da ake ciki a kimiyyar duniya. Ga shi an samu a su ma China sun abin nan. To kana
To ai to ai ka ai ban ƙara amsan ka ba.
To.
A cikin tambayar da kai cewar wai me dalilin zuwan su? Na ce maka ai sun je ne don suna shirye-shirye ne. In suka je sun ɗebo wannan ƙasan, suna son su gane ya aka yi wata. Ka san mu Ƙur'ani ya riga ba mu labari, dama sahabbai sun tambayi Annabi wai menene hikiman wata ne? Aka ce an ajiye muku ne saboda irge da kuma magana aikin haji da wasu activities na musulunci. To a kimiyyancen ɗin yana dunkule. Sahabbai bayan Annabi ya rasu dai suka yi ta ƙoƙari har suka koyi ilimai da yawa. Shine har muka gaya ma ai can bayan mun magana, duk wannan technology, science and technology da turawa suke takama da shi, ai hannun musulmai suka koya. Ka gani? To ba lokaci ba zai ba mu ta zanna muna lissafi, amma hannayensu ne suka koya. Duk wanda suke bi mu a Liberty ai sun ji mun ta wannan magana.
Ga sunayen.
Yawwa, to saboda haka idan suka zo suka duba, kasan Charles Darwin, wannan ɗan Ingila, ɗan British, shi ya ce wai da a yi wata da ba wata a duniya, a bayan shekara wajen wasu dubbai kusan miliyan da wani abu, wai shine ai wata ta ɓalle.
Insha Allah.
Akwai wani teku ana ce mai tekun Haji, shine teku mafi girma a duniya. To an je an yi, masana kimiyya sun je sun yi bincike, daidai girman wata daidai wannan girman tekun. Suka ce to daga duk duniyar mu ne ta balle lokacin nan, shine sai ta tafi can. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani. Zai iya zama haka, zai iya zama kuma a samu akasi. Amma dai Allah lokacin Big Bang abubuwa sun farfashe, don wata duniyar ma watanninta suna da yawa.
Irin su Jupiter da makamantansu. Kuma Mars ma ai watan ta biyu ne.
Mu guda ɗaya ne.
Mu guda ɗaya ne. To a Kada mu cinye lokaci.
Kada mu ji mutum ya mu ce A'a, kada mutum ya ji mun ce watan mu guda ɗaya ne, ya ga a to ai ga Almuharram, ga Safar.
A
Ba shi ba su muke wannan da kake gani a sama.
nashi. Yawwa, shi.
A wata duniya in ka tafi zaka ga ɗaya, zaka ga gashi gashi. Yawwa, to abin da muke kenan, eh.
Warai. To sannan shi wata ɗin, idan ka kasa duniyar mu kashi biyar, to in ka ci kashi ɗaya ko Girma kenan, 1 over 5 kenan ko?
Girma kenan. Wato wata ta fi duniyar mu so biyar a girma.
Duniyar mu, idan ka kasa ta kashi biyar, sai ka cire kashi ɗaya.
Ok, to. To shine girman wata.
Shine girman wata.
Ok, to.
Kaga it's very small.
Eh, ƙarami.
Yar karama ce, yar ƙarami, dan ƙarami ne. To a kuma abin da zai baka mamaki, a gravity force na duniyar mu yana da ƙarfi in kai comparing da na duniyar wata. Saboda kuma watan da Allah bai bashi inda yake ba, aka matso da shi kusa da duniyar mu, to da za a rinka ambaliya, don gravity force din na wata zai janye ruwan teku.
Kana nufin ya fi namu kenan?
A'a, ai ya zo very close ne da duniya. Zai janye ruwan teku dukkanan gaba ɗaya, inda ba ruwa ba teku na shi ma zai koma teku. Kaga rayuwa za ta zama babu ita a duniya kenan.
Zai babu,
Inda kuma misali za a ya sake matsowa sosai kusa da duniyar mu, to gaba ɗaya fa duniyar mu kuma za ta zama a wani yanayi, za ta zama a wani irin yanayi da kuma za ta koma can baya inda take. To wasu duniyan za su haɗe ta, mu kuma da abin nan da za mu samu wani matsala. Kuma za ta zama very close sosai da duniyar mu. To ka san awanni za su canja?
Tafiyan wani zai
Yawwa, za mu koma da daga safe zuwa faduwar rana awa 2 ne, 2 hours, that is only 2 hours.
Zai gudu sosai.
Dare kuma only 2 hours.
To ba.
Kaga that is 4 hours shine kawai za mu
To amma ai a duniyar nan akwai ƙasashen da ba ma sa ganin daren.
Eh, wannan ka tafi Denmark.
Yawa, eh.
Irin su In ka je Denmark, ana iya wasu ɓangare na Denmark ana iya wata 2 ba a ga dare ba.
Ka gani? Ba a ga
In ka tafi abin nan can wajen Alaska, wajen Rasha, amma Alaska da kasan 'yan Rasha ne ta sai da ma America. To in ka je Alaska za ka ga wani lokaci wani ɓangare za a yi wata 6 dare kawai ake, a yi wata 6 kuma yini ake rana. To saboda haka ai idan ta zo very close din ne, duka gaba ɗaya zai shafi duniya ne gaba ɗaya, abubuwan za su lalace. To kaga barinta da Allah ya anan akwai hikima a ciki. To amma kuma duk da haka NASA, American scientists, suna a binciken da suke suka ce a kowane shekara ana samun intermita kamar mita 1, 2, 3 wanda wata tana ƙara shiga rana. Shine Qur'ani ya cika ce wata rana wata za ta rabu da duniyar, za ta ce ta shiga rana. Shine Qur'ani ya ce fa'iza baraqal bas wa kasafa al-qamar wa jama'a ash-shamsu wal qamar. Idan ka kyafta ganinka kaga an shafe hasken wata, kaga an haɗa wata da rana, to ana maka sigilar an so kusan zuwa last day.
To kaga wancan scientifically maganan ya fito yana abun nan, eh.
Kaga binciken su ya yi daidai da tsarin addini. To kuma wannan abin da zai zo ya faru.
Kamar da ai mu ma a cikin shirye-shiryen mu nuna rana ko rana za ta zo dab da mutane, kamar da Qur'ani ya riga faɗa.
Really,
To kaga scientists sun ma yi latti.
Yawwa, sun yi latti.
Tunda Qur'ani ya riga ya faɗa cewa hakan zai zai faru.
You see? To sannan abun da zai ba maka mamaki, idan Salisu Umar Salinga nauyinka kilogram 6 ne a wannan duniya, to in ka je duniyar wata zai koma kilogram 1.
To fa ya zama kamar fefa nake bane.
Kamar paper.
Ban ma kai fefa ba.
Ai shi yasa kaga ba za a iya tafiya da ƙarfi haka.
Haka zaka
Yau ai dama kafin su tafi ma sai an koya musu yadda za a yi tafiya a can, duk sai an koya. To saboda haka mutum bai da nauyi, ba abu mai nauyi a can, sakan kamar iska ne kake bi.
Masu kallo, da mana ci muku wannan shiri na yau a musamman mun yi shi ne akan zuwa da China ta harba na'urarta zuwa duniyar wata. Kuma har yau dai ana cewa a yi karatu. Allah ma da ya halicce mu cewa a yi karatu. Farko abin da ka fara gaya mu manzon mu kenan sallallahu alaihi wasallam, a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Kuma aka yi mana ma gata, Aka gaya mana ga irin karatun da za mu yi, wato duk karatun za mu yi shi da sunan Allah, Allah kuma zai taimake ka. Za mu dakata nan saboda yanayin lokaci. A madadin shi Malam Yusuf Albani, Salisu Umar nake cewa a tara lokaci na gaba domin kawo muku irin ababe da yake shige muku duhu dangane da abin da ya shafi kimiyya a addinance. Assalamu alaikum.